Ka raina ni ko? Na ce ka bari ka ƙi. To wai har da shekaru nawa kika girme ni ne? Irin wannan cece-kucen kan ɓarke a tsakanin wasu 'yan gida ɗaya masu bin juna a shekarun haihuwa. A lokuta da dama ana yawan faɗa ko rashin samun jituwa tsakanin mabiyi da mabiyi, har a dinga musu laƙabi da Tom and Jerry, wato mage da ɓera, saboda rashin jituwarsu da yawan saɓanin da suke samu. Amma fa duk da haka bincike ya nuna cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakanin irin waɗannan 'yan uwa. Masanin halayyar ɗan Adam Mu'azu Sa'adu Kudan ya ce rigimar mabiyi, wato sako, sau da yawa ƙani shi ke shige wa yaya don yana ganin da kaɗan ya girme shi kuma yana ganin su tare kullum. To dama an ce ido wa ka raina, ya ce wanda nake gani kullum. A wasu lokuta kuma iyaye kan hana yaya ya rama wani abu da ƙaninsa ya yi masa a yunƙurin koya masa haƙuri da juriya a matsayinsa na babba. Shi kuma ƙani sai ya samu dama, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kenan fa yawanci ƙani shine mai jawo faɗa. Muhammad Yasin ya bayyana cewa shi fa tashi ƙanwar ko yaya ba ta ce masa, haka take faɗan sunansa gatsal kamar wani sa'anta. Ko kana cikin masu yawan faɗa da yaya ko ƙani mai bi maka a gidanku? Bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.